Annabi sallallahu alaihi wasallam wurare da dama yayi wannan hukuncin, kuma a zahiri an ga hukuncin ga yanan yayi. Ranar yaƙin Badar wanda aka kashe Abu Jahal, wanda Allah sallallahu alaihi kayan Abu Jahal ya ba wani wanda ake ce ma Mu'az ibn al-Jamuh, manzo Allah ya ba shi kayan shi. Lokacin da manzo Allah ya ga takobin wannan mutumin ita ce ga ta nan ta shiga cikin jikin Abu Jahal sosai, kenan shi ya kashe shi. Matasa guda biyu sun zo wurin yaƙin, ana ta faɗa haka suke ta yi wa da kane. Draman da ya gansu ya ce kai lahiya ko ana yaƙi? Suka ce wani mutum muke nema, mun ji an ce yana zagin annabi, su shi muka zo kawai mu kashe. Wane ne? Suka ce Abu Jahal, ba mu san shi ba amma mun ji an ce yana zagin annabi, a gwada mu shi da Allah. Ne sai aka gwada musu shi. Su ba ruwansu da kowa, kawai shi suke so. Ina zuwa kawai suka same shi, suka yi ta saran shi. To shi ma wannan hada shi ciki, shi saran shi sai tasiri akan saransu ga Abu Jahal. Shi yasa da suka rugo da gudu wurin manzala suka ce mun kashe Abu Jahal, dan uwan ya ce ni na kashe, dan uwa ni na kashe, suna ta rigima. Sai manzala ya ce in ga takubban ku. Manzala ya diba takobin kowa, kuma ya diba takobin wanga Mu'azu din wanda shi ba dan uwan wancan ba ne. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya diba ya ga, sai ya ce ku bi ku kuka kashe shi dan su ji daɗi. Amma asali shi wannan Mu'azu din shi ya kashe shi. Tunda manzala ya ga sun zo da kwazo da kwaɗayi na su kashe Abu Jahal, kuma sun zo amma suna ba da labari sun kashe shi. Sai manzo Allah ya ce kila kuma qatalahu, ku biyu duk ku kuka kashe shi. Amma kayan Abu Jahal da takobin shi da mashin shi da komi, sai manzo Allah bai ba su ba, sai ba wancan. Saboda shi ma manzo Allah ya dibi takobin shi, ga takobin lalle ga alama nan tasirin da ta ma Abu Jahal takubban su ba su yi wannan tasirin ba. Amma dai su ma sun yi ƙoƙari saboda sun nakasa shi, sun sassare shi sosai da takobi ya waɗo. To kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka ya ba. Kuma haka manzo Allah ya ba Hatib dan Abi Balta'a, shi ma da ya kashe wani kafiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kayan wannan kafirin. To haka kenan hukunci ne tabbatacce, da wanda ya kashe wani a wurin yaƙi to kayan wannan mutumin nashi ne. Allah ya sa mu dace. Wasu ko malamai suka ce a'a, ba nashi ba ne sai in shugaban yaƙi ya bashi. Saboda shi ma wannan ai shugaban yaƙi, banza Allah ne shugaban yaƙi, shi ya ba da. Saboda dan ka kashe, sai wasu kuma ma suka ce sai in shugaban yaƙi ya yi shela, ce zama za mu taya wurin yaƙi, to duk wanda ya kashe mutum kayan mutumin nashi ne. In ba yi wannan sanarwar ba, to ko ka kashe shi kayan ba naka ba ne, kaya na musulmi ne gaba ɗaya. Amma dai zance ingantacce a cewa an aka yi yaƙi tunda manzala ya riga ya yi hukunci haka ne kawai. Yawa ko an hwaɗi ko ba hwaɗi ba, to hukuncin ya tabbata. Allah ya sa mu dace. Sauran lokaci ko? To suna da yawa. Mun guda ɗaya ce. To bari mu ƙara hadisi. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه في قصة أبي جهل. An karbo daga Abdurrahman dan Auf, Allah ya kara masa yarda, ya ba da fi qissati Abi Jahl, a cikin kissan Abu Jahl. Abu Jahl wanda ba wuce ke ce ma Abu Jahil, Abu Jahl yake ba Abu Jahil ba, amma shi Bahaushe yana cewa Abu Jahil. Sunan ya Amru na ƙwarai, saboda wautar shi da rishin gaban shi aka sa mai Abu Jahal. Kuma yana daga cikin wato jaruman Makka, zaratan Makka, waɗanda sun ishi mutane cikin garin Makka, wanda da abin da suka ma sai dai ka ce Allah ya isa, baka da yadda za ka yi. Ba an rawaito manzo Allah yana ta addu'a Allah ya sa ya musulunta. Manzo Allah yana ganin wannan ya musulunta zai ba musulunci aiki. Wanda mutane ko dan tsoron shi sun bar taba musulmi, tunda sun san shi wadan shi baya mutuwa.
Da shi da Umar, kayan su musulun, kayan Umar ya musulunta, da shi da Umar haka suke. Waɗansu ba ya mutuwa Makka, in ka taɓo su to sai ka kai kana ba da haƙuri, dan Allah sai haƙuri. To manzo Allah ya ta addu'a su bi cikin su, Allah ya sa guda ya musulunta. Allah wanda kai su cikin su, Allah ka sa ya musulunta. Manzo Allah ya ta addu'a, sai addu'a ta faɗa ma Umar. To tunda da shi da Umar karta san karne, kaga da ya musulunta, in an tashi dan tsangwama mu musulunci, sai Abu Jahl ya ce a'a, ƙyale su, Umar ho yana tare da su, mutanen nan ku shafa masu lahiya. Tunda Umar ya musulunta shikenan, sai cutarwa ta rage sosai ga musulmi. Saboda Abu Jahl ya san waye Umar, shi ma Umar ya san waye Abu Jahl, kar ta san kar su biyu. Qala, ya ce fabta da rahu Abdurrahman dan Auf yana ba da labari, ya ce sai suka jema Abu Jahal da sauri bi sayfaihima, da takubban su guda biyu, hatta qatalahu, har sai da suka kashe shi. Labarin da muka ba da dazu, yara ne matasa guda biyu. Thumma sarafa, sa'an nan suka juyo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, sai suka ba manzo Allah labari. Fa qala, sai manzo Allah ya ce ayyukuma qatalahu, cikin kuwa ya kashe shi? Hal masahtuma sayfaikuma, ko kun goge jinin da ke ga takobanku? Qala, suka ce a la, ba mu goge ba. Qala, sai manzo Allah ya ce fa nazara fihima, manzo Allah sai diba cikin su, fa qala, sai ya ce, mana kalli takubban nasu guda biyu, kila kuma qatala, sai manzo Allah ya ce ku bi ko kashe shi. Amma fa qada sallallahu alaihi wasallam bi salabi, sai manzo Allah yayi hukunci da kayan Abu Jahal li Mu'adh bin Amr ibn al-Jamuh, ga Mu'adh dan Amr dan Jamuh, muttafaqun alaihi. Kamar wanda duk abin da muka faɗi ne da su suka sassare shi, amma saran wanga saboda shi babba ne, ya yi sassare inda ake sara, inda za a saran mutum ya mutu. To saboda ka saran shi ya kashe Abu Jahl, amma su ma sun sassare shi, kuma saboda suna son a ce su suka kashe shi, sai manzo Allah ya ce ku ko kashe shi. Ƙananan matasa ne, yan yara, su ba kaya na ruwansu da kaya, su dai da ba su suke Abu Jahal ya mutu kawai. Yasa suka juya suna jin daɗi sun kashe Abu Jahal, yau sun kawo ƙarshen wanda yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yayi mana, Allah ka sa mu gyara.